Rufe. Cakwaikwai ma kwaikwai dungurin zana makwaikwai.
Gwang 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 gwang.
Cakwaikwai ma kwaikwai dungurin zana makwaikwai.
Kwalon kwang kwang.
Cakwaikwai.
Cakwalo caucu.
Ina jin an fara kallon gabas a gidanka fa.
Kai, bari. Wace magana kake yi? Mu da gabas sai noman doya.
To wannan littafin da yake hannunta fa.
Toka? Toka? Wani ɗan ƙwal uba ne ya baki wannan abu? Me nake gani? Me wannan?
To ko dai banza sun mana illa.
Wa ya sa ki sa wannan abu? Hmm? A gidan na?
Ko banza sun mana illa.
Ni za ki zubar da mutunci? Eh? Mu za ki ciwo mutunci? Ki je ki ɗebo wannan ki rinka kallon gabas? Eh? Toka? Kwar? Ke? Toka?
Ya, menene me ya faru? Tsaya, tsaya, tsaya daga nan.
Tagarori.
Me ya faru?
Wani ɗan ƙwal uba ne ya bata wannan kayan?
Wace ce tagarori?
Ta cire min kayan nan. Toka da ke nake.
Ka tsaya ka saurare ni ka ji me zan gaya ma.
Tagarori ba ruwanki.
Ka tsaya ka ji me zan faɗa maka.
Wani ɗan ƙwal uba ne ya bata kayan?
Da ruwana, ni na haife ta, ni ne.
Ke kika bata?
Ni na bata.
A nan gidan?
Ni na bata.
To ta gaggauta cire mun.
To ba za a cire ba. Ga hanya miƙaƙƙiya guda ɗaya. Zamu wani addinin zamu bi ya wuce addinin Allah ɗaya? Daga shi sai manzo sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zamu bi. Yauwa, kuma daga yau sunana Fatima.
Me? Ke ɗin?
Daga yau ka fita daga wata toka.
Ke ɗin?
Kware kuwa.
Ke ɗin? Tagarori.
Ka eh, ina jin kunyanka.
Banu.
Wuce, ki wuce, wuce.
Banu waje.
Ba zan bari. Ba zan bari. Ina zuwa, ni din haɗa muka da ka. Ina.
To na ba ku sa'a 3. Na rantse da kabarin tsoho na a yau sai kun bar gidan nan. Na ba ku sa'a 3.
Yaya?
Bari.
Menene? Me yake faruwa?
Bari.
Me yake faruwa?
Idan suka wuce tsawon sa'a 3.
Eh.
Daddatsa su zai.
Kana daidai! Kana daidai!
Hajiya, ba a gaya miki ina neman ki ba ne?
Wallahi ina sama ina ƙara ruwa ne.
Amma tun kika ga na turo na ce ina neman ki da gaggawa, kin san it's something serious.
Ya haƙuri.
Waɗannan mutanen da aka kasa sun yi accident, yawancin families sun zo sun yi abin da ya dace. To amma muna da wasu waɗanda families ba su zo sun tabbatar mana da ƴan uwansu ba ne. Akwai yarinya guda ɗaya da take da rai. Ghost shine yarinyar nan tana buƙatar jini seriously. Idan har ba mu sami jinin ba nan da wasu awanni, gaskiya za mu iya losing ɗinta. Sai kuma gawar wata mace daga namiji da Allah ya musu rasuwa. So nan kawai tunda ba mu samu families ba za mu kai su mutuwa ne. Saboda haka yanzu menene abin yi?
Ta rasa ranta, dabta.
Of course za ta rasa ranta mana, jini shine abokin rayuwa. Idan har ba mu samu jini mun sa mata ba, Mutuwa za ta yi. Abin da nake so da ke shi ne, dan Allah ki yi haƙuri, ko da lokacin tashin ku yayi karku. Mu ɗan jira har sai familinsu sun zo, idan suka yi claiming ɗinsu, dan Allah sai ku tashi. Ina so ku tsaya ku ci gaba da kula da su.
To ai ni dakta zan iya taimaka mata.
Za ki bata?
Tunda na ga report ɗinta A plus ne da ita, ni ma kuma A plus ne.
Oh, kin gani, of course A plus ne. Alhamdulillah, in kika yi haka ba ƙaramin taimako kika yi ba, dan kin ceci rai. Abin da zai ba ɓata lokaci za mu ba. Mai sauri mu je mu fara processing kawai dan na ɗauka a je a sa mata.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Kwanta, kuma ki kwanta. Kuma sannu ko? Kwanta.
Ina Umma?
Tana zuwa, ya haƙuri. Kin ji? Kuma ki kwanta. Alhamdulillah. Ciki ya yi kyau. Bari in kira likita.
Jinin ya ƙare?
Bai ya ƙare. Yanzu dakta, na ce me za a yi mata wanda yake za ta samu ƙarfi a jikinta?
Kin san sauƙi sai a hankali. Dama babban matsalar ta rashin jini. Alhamdulillah an samu jini an sa mata, komai zai zo da sauƙi. Kawai abin da ya kamata ki mata yanzu shine a sa mata ruwa leda 2. Eh, amma make sure kamar yadda koyaushe nake gaya muku, kar ku sake ku sa wani feshin ruwa ba tare da kun masa test na diabetes da any blood related diseases ba. Kin fahimta? Saboda haka a yi mata test, sannan sai a sa mata ruwa leda 2 kamar yadda ni muke bayani. Insha Allah za ta ƙara samun sauƙi. Sannu, bari zan ci gaba da duba wani patient da ke cikin ɗaki. Bari ya sa mata ruwan yanzu.
Sannu ko? Ina zuwa, bari in zo in ƙara miki. Mai gida.
Na'am.
Wannan ita ce yarinyar da nake gaya ma. Kamar yadda ka ce in tambaye ta, na tambaye ta. Ta kuma gaya min labarinta komai da komai. Kuma wallahi labarinta abin tausayi. Ya kamata mu taimaka mata. Domin taimakon yarinyar nan kamar mun yi jihadi. Kuma hanya ce ta samun aljanna. Ko kuwa?
Amma wannan yarinya da kyan gaske take. Yanzu kawai yadda matar nan tawa take tafiya aikin kwana. Daman dai ni takura nake yi. Shikenan yanzu sauƙi ya zo min har gida. Kaga na samu mata a sadaka a bagas. Da an ce dare yayi kawai sai na lallaba kawai na samu rabona. Kai, ai na fi kowa murna da wannan yarinya.
Mai gida? Mai gida?
Na? Na?
Ina ma bayani ka ƙura yarinya ido.
A'a, ai ba komai, ba komai, ba komai.
Yarinya, me sunanki?
Sunana Surayya.
Surayya, kai, amma sunan da shegen daɗi yake.
Mai daɗi ba.
Wannan suna da ɗan karan daɗi yake. Gaskiya sunan naki yayi daɗi, yarinya. Yarinya, to nan gidan ki riƙe shi tamkar gidanku ne inda aka haife ki. Za mu riƙe ki tamkar mu muka haife ki. Za mu riƙa baki kula da yadda ya kamata da duk abin da ya kamata ya miki. Ko Hajiya?
Sa Allah.
Hajiya, ni zan shiga ciki.
To shi kenan.
Surayya.
Surayya, kin ji ko ki saki jikinki nan gidanku. Kin ji ko ki sakata ki wala ki daina.
Tunda Allah ya sa gashi na same ta yadda nake buƙata. Ko ta tashi in bayyana mata ra'ayina ko kuma dai buƙata ta tafiya. Surayya.
Haba baban Musa. Duk abubuwan da kake faɗa ina jin ka. Na fahimci tun zuwa na gidan da kake son ka zuda min da mutunci na. Ya kamata ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ni marainiya ce, kuma ni amana ce a gurin ku. Kuma na ɗauke ka tamkar mahaifina. Shin ashe uba zai iya neman yarsa? Bai kamata ka zuda min da mutunci na ba. Ya kamata ka ji tsoron Allah.
To daga nan fa, da kin gama wa'azin, to bari in gaya miki wa'azin ki ba abin da zai tsina namun ni yanzu. Inda na zo biya buƙata ta kawai sai na biya buƙata ta duk abin da zaki so. Ko kina so ko ba kya so.
Wallahi ba za ka taɓa samun abin da kake so a gurina ba.
Eh? Na?
Ba ka zan gaya maka wallahi ba zan ƙara minti ɗaya a cikin gidan nan ba.
To ko billahi lazi sai dai ki tattara ina ki ina ki ki bar gidan nan. Dan ba zan zauna da matsiyaci a gidana ba.
Ai ko minti ɗaya ma ba zan ƙara ba.
Mara mutunci.
Zan tafi zan bar gidan nan saboda ba zan iya ci min mutunci ba. Ke ta haddi na ba.
Mara mutunci. Ana neman ki da arziki amma ke ba kya neman mutane da arziki.
Kai ko tsoron Allah ba ka yi. Ba ka tsoron Ubangijin da ya halicce ka.
Ki ƙarin magana zan miki duka a nan gurin. Ki ƙarin magana zan miki dukan tsiya a gurin nan.
Baiwa Allah, daga ina kike? Mutum ko aljan?
Mutum ce ke? Ko aljana ce ne? Na ganki fara salba, ke?
Bata kika yi? Kin ji ikon Allah sai kuka take.
Allah na.
Bata mutu ba, ku taɓa hancin ta.
Wai ina yana ɗaya ya shiga ne, har yanzu bai shigo ba.
Ke ma kya tambaya. Kin ga mukullin nan ma ya bani wai mai gadi a share ban ɗakinsa saboda yayi baki. Shiru saboda me an tafi sara a kare ciyawa.
Yanka kare ciyawa kuma? Me kuma yanka kare ciyawa?
Ya in banda sara kare ciyawa daga an kaɗa yarinya karakice ta wai kai ne sai ka ko babanta ne shi wai an tafi kai ta asibiti sai ka ce babanta.
Ba labarin ka tuna fa wanda mutum ya bayar shi ne wanda zai samu a lahira.
Na fi ki sani tunda na yi ƙawa'idi, na yi ahalari, na yi ishimawi, na san risala, na san Izziya, na san arsali, na san baɗali, na san sarmagandi, na san Ibn Majah. Aha. A a a. Kai, ina gwanin wani ganawa. Bismillah. Bismillah. Ina gwanin wani ganawa. Ye! Me kamar zuwa kan aikan hajjaji a gida. Na ta buga miki waya, na ta buga miki waya, kawai sai in ji an ce min is not responding at women please try again. Na ce to yanzu haka ba caji a wayar.
Allah sarki, ai ba ma rabo da caji.
Ƙwarai kuwa.
Bacci nake
Mutumin naki da yaƙin ga tun ɗazu an fita sarawa kare ciyawa wai daga kanan wuta ta zo. Karakice ta riƙi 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 runƙi runƙi wai sai ka kai ta asibiti. To iyayenta ma alƙur'an ba su damu ba kamar yadda ya damu. Ba a yi wa ɗan adam haka.
Shi wai neman suna a dole sai ya je yayi, wai shi ya fi kowa tsoron Allah. Ni ba na son irin haka.
Eh?
Neman suna ya tafi ko?
Yauwa yar gari. Allah ya baka yawan rai. Sanda zuwa mai gida.
Barka da shigowa.
Ya baka yawan rai. Ya ji mu?
Bari in je in shiga in je in same shi.
Hajiya da Allah kada a gaji da ni, kina ji na? Zaki ganna haka kamar babban mutum, to karamar zuciya ce da ni. Kar a gaji da ni da Allah, dan abin nan da aka dan saba bayarwa in kika fito ina riko. Eh.
Kada ka damu, bari in je in kwaso, idan na kwaso in zo in dire maka.
Insha Allah.
Kar ka damu.
Hajiya waya ta ma har ta lalace. Ta ci kes.
Bari in sa wa yaki.
Amin wa alaikum salam.
Ina ka tafi ne haka yau ka makara, ka zo da wuri ba?
Wallahi abin da yasa na makara ba wani abu ba ne. Wani abin tausayi ne, abin mamaki. Mutane ba su da imani. Kawai ina shigowa nan a cikin office, kawai sai wani ya buge yarinya da suke bara a nan waje. Wallahi ya ja mota kuma ya tafi. To wannan abin yasa dole sai na ɗauke su na kai su asibiti. Da na kai su ma dole barin su ne na ce a kula da su saboda in dawo ne a can da mutane.
Kai dai ka fiye karambani. Ina ruwanka? Shikenan kai ka kaɗe su. Dan an kaɗe ta shikenan sai ka ɗauke ta ka kai ta asibiti. Ai gashi nan har sun ɓata maka motar.
Sai ba yake ne taimako ne abin da ba shi da amfani. Baran gaya miki shi Allah haka yake. Haka yake so ya gansu, kuma idan ya so mu ma sai ta gan mu ya juya mu ya mai da mu wani abu daban. Ba zan gaya miki wani abu da ka sani ba. A ranar tashin kiyama Allah subhanahu ta'ala zai tattara duk wani nakasashe da kika sani a ƙarƙashin wata bishiya da ake kira shajaratul balwa. A nan Allah zai sanar da su cewar ba wai ya jarrabe su ba da wannan jaraba domin baya son su ko ya bambanta su da mu, sai dai ya cire su daga cikin ruɗin duniya. Saboda wannan masifu da fitintunu da yake gani wani ba abin daɗi ba ne, wani aka ba shi duniyar bai san yadda zai fada ba. To Allah ya tanadi inuwa a ranar lahira domin su. To kuma me zaki iya cewa kan haka? To tun ga kenan su ma ba wai Allah baya son su ba ne da ya basa na kansu.
Ya isa, ya isa da Allah. Shikenan kai da an taba ka sai wa'azi, sai wa'azi, sai ka ci wani alhuda huda. Haba da Allah. Haba, ni ba na son haka. To ka gani, ni dama zuwa ne na maka godiya.
Na me kuma? Mai godiya me?
To godiya mana tunda nake da kai, dan kaga ana son ka shikenan sai kake wa mutum wulakanci, baka taba takawa ko da taku ɗaya baka je gidanmu. Shikenan kawai, ai wannan wulakanci ne. Habaici fa na maka, na ce maka na zo in maka godiya.
Kar ki haka, ai in na samu sarari dole in zo gari. I used to be busy.
Amma kana da sararin kai na kasassu zuwa asibiti su ɓata ma mota. Sai an ji.
To, haka za a yi?
Surayya. Surayya. Wai me yake damun ta kwanakin nan ne?
Me kika gani?
Kai na gara mata ki ta yawa kwanan nan. Surayya. Ke da kike gwanan hira, amma gaba ɗaya kwanan nan kin ɗauke duk kin zama kaman kurma. Surayya kaman ba ke ba. Me baki abun magana?
San halin rayuwa. Wai ni har yanzu Alhaji bai zo ya wuce ba ne?
To, yaushe garin ya waye? Ai Alhaji baya fitowa da wuri sai ƙarfe 8. Yanzu lokacin fitowarsa bai yi ba.
Ai mu ko da yaushe mu mabukata ne, amma ni ba wannan ciki sa na tambaye shi. Kawai ni ina son in gan shi.
Surayya kenan. Ki je can ki karata da munafuncin ki. Ke dai kurin abin da kike buƙata don wannan dubu dubu din da yake zuwa yake daddanka mana. In ya shigo ya daddanka mana, in zai fita ma ibo ba mu, shine kai abin da kike buƙata. Na Surayya, Allah ya karɓa addu'a. Kin ga Alhaji ma ya shigo kuma tashi da shi. Barka da shigowa.
Barka da zuwa Alhaji. Barka da zuwa Alhaji.
Ya me
Da sauƙi ka ganta ma.
Allah ya Allah ya albarka. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. An gode. Allah ya sa ka fa haka Alhaji. Allah ya sa ka fa haka. Allah ya sa ka fa haka.
Ai daɗin aure kenan. Shi yasa ko da yaushe nake maka sha'awar a ce kayi auren nan. Saboda inda kayi auren nan to za ka gane amfanin.
Ai baka sani ba. Ba auren ne ba na sani. Wannan yarinyar da kullum kuke magana sai in aure ta. Ta fiye gayu da yawa.
Ba magana ta fiye gayu da yawa ba.
To menene?
Yarinya duk irin san da ya kamata nuna ma. Tana nuna ma, amma sai baya baya kake da ita.
Ita yadda irin wannan kanan irin wani yau wani ba ni ba na so.
Nasir, wannan abin da yarinya take ai shine mace. Duk Allah a to so kake mace ta zo ma kamar ni gandan gandan gandan.
Ba shi ake faɗa ma ba. Na ce ma ba.
To kai ma ba cira kake ba.
Wai kukan me kike ne haka?
Ya daina zuwa.
Waye? Waye ya daina zuwa?
Alhaji.
Surayya kenan. Ai dole ki kuka. Tunda yana rarraba mana yan dubu dubu. Ai ba ma ke kaɗai ba, kowa ma yana son Alhaji. Duk almajiran da suke zaune a wajen nan suna ƙauna Alhaji. Saboda kirkin shi yana kyautata mana.
Ba wannan ba ne uwani. Ni ba kuɗin sa ne suka dame ni ba. Uwani na kama da ƙaunar shi, ina son shi.
Mai haƙuri na tabbata shi ke dacewa.
San shi, san shi kaman yaya?
So nake mu yi aure.
Tashi mu tafi Allah da Annabi. Sai ki zauna kina zara idanu.
Kai, wannan tsohuwar tana
wannan tsohuwar tarawa ake na haka. Wai Hajiya, wai me yasa kike haka ne? Me yasa kike irin wannan ne? Idan aka ba da sadaka ke kaɗai sai ki karɓi sadaka ki riƙe.
Me kaya?
Saboda Allah da Annabi, Allah ya ba da
Me kaya? Me kaya?
Yayi?
Nawa?
1000. A ba ki kalli rigar nan ki gani mana.
300 dai.
Kin san ya fi 300 ko?
To 500.
Ƙara mun. Ba ni.
Alhaji, bana fa an yi oda. Kin san kayan da muka kawo yanzu fa a shekarar nan kaf duk wani supermarket da ake takama a garin nan bai kai wannan Country Mall ɗin kaya ba a bana dai.
A'a, a'a, da Allah kai haƙuri, ka sha mana sigari a nan. Ka tafi can inda ka saba sha ka sha, da Allah.
Dube ni da idan rahama, tun da kike kin taba gani na busa ta a nan?
A'a, yi haƙuri da Allah. Yawwa.
In dai kika ganni a ban ɗaki to ba tsugunni zan yi ba. Eh, ba hutu zan ba, kawai zan je ni in biya buƙatata. Yanzu haka ma ke kike gaya Alhaji ina abun nan.
Eh, mayar dai.
Gaya wa Alhaji ina ƙafusu.
Amin wa alaiki salam.
La! Hai!
Dan Allah, Alhaji na nan?
Alhaji baya nan, sai dai ko gobe ki dawo.
Observation. Ina da observation. Ke kuma misunderstanding. Waye ya baki dama ki shigo cikin nan gurin? Hmm? Wa kike nema?
Wai labaran me naka a ciki? Hmm? Ka bi ka dami yarinyar nan ka tsangwame ta. Me naka a ciki?
Alhaji shi ya baki dama cewa ki shigo cikin nan? Waje farfajiya, mafaka mota, mafaka babur, lungu na mai gadi, ƙofar masallaci, duk bai ishe ki zama ba? Gun masu abarba, kankana, leman tsami, duk bai ishe ki zama ba sai kin hauro gurin Alhaji? Misunderstanding. Observation. Ki gaya mana waye ya baki hurumin ki hayo nan. Fita. In miki ta bature, get out from here. Ina da observation. Ta nace maza ki fita. Observation. Ke kuma misunderstanding. Ita observation, ke kuma misunderstanding. Ya aka yi ta zo nan ma gurin?
Wannan yarinyar da ke da ita, menene har abin da yasa kika ba ta fuskar cewa ta shigo nan?
To menene? Ka sani ko sun yi za su haɗu ne? Ka san ni da har zan gaya mata gaskiya? In ce yana ciki?
Dan adam ake haska a yanzu?
Me naka a ciki ne? Almajirai ba mutane ba ne?
Na rena almajirai ne?
Me naka a ciki?
Shi ne na ce kai ni zaki gaban uwar Zaina? Kai ni zaki na ce gaban uwar Zaina ki ce na raina almajirai ko na zagi almajiri? Ko kuma babu wahala mata abu ɗan kalilan sai i baku tausayi sai zuciyarku ta karaya. Allah ya baka nasara. Mashafa'u ne suka zo da shi da Muhammina da Labahani da Yammani da Hayatu akan magana kayan nan, nace gaskiya kana tare da jama'a.
Haka ne. Yanzu kuma na yi alula, zan je masallaci, zan yi sallah a ƙasa. Duk wanda ya zo nema na sauka zan yi sallah. Zan da yanzu.
Insha Allah ba za su yi gamar takatakar ba.
To me naka a ciki?
Ya mena a ciki? Ni fa bari in gaya miki fa ko ina da tsari, ina da shadul.
Ni wallahi tausayi take ba, abin a tausaya mata ne.
To, na ce to sai ki ji tausayinta. Mutumin yau ba a tausaya mar, in dai mutumin wannan zamanin ka fito masa a mutum sabala. Ha?
A duba.
A duba me?
Ina ganin yau kuma Juma'a babban rana.
To ai ke ce in nace ki kai ni inda ake bada sadaka ba za ki kai ni ba. Sai ki ɗauko ni ki kawo ni nan. Eh? Ki tashi mu zaga wajen masallaci yau Juma'a. To tun safe ba wanda ya ba mu. To ki tashi mu tafi gindin masallaci da an san mu a babu.
Oh, ga doki ya kai doki. In ba dan ba dan ba, ai da kin dace. Amma talauci ya miki yawa. To bari in gaya miki Sirayya gaskiya. Wannan bawan Allah da kika saka cikin zuciyarki, to gaba ɗaya ki cire shi daga cikin zuciyarki. Saboda kin san wannan abin da kike tunani, kin san wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda na ji labari ba yau ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, na daɗe ina jin labari. Mata ma masu matsayi, masu ilimi, masu komai da kike gani. Ba inda ba su yi ba su shawo kan shi sun kasa. Balanta ma ke? Balanta ma ke? Shaka tafi? Da baki da komai? Ke ba ilimin ba, ba kuɗin ba, ba sarauta ba, ba komai ba?
Kina yawo da tsumma ya rabiyar. Ba ki da komai.
To ai ita matan mutum kabarinsa. Kuma duk abin da Allah riga yake biki cikin hana.
Sai matan mutum kabarinsa.
Me za a yi bakin ciki?
Tsaya ma tukuna. Kawai dai, Surayya, so kike ki binne kanki da kanki. Abin da kike nemo kanki kenan.
Kyale ta kafin wani ya mutu kashin wani ya fai.
Ma na mutu ai lokaci na ne.
Baiwa Allah, ke baiwa Allah, baiwa Allah.
Sannu baba, ina kwana?
Lafiya. Yata nan ba wurin zaman ku ne, ga wurin zaman ku can. Bai kamata ki zauna a nan ba. In ba dan yallaɓai ba, da tuni ma kun daina zama a nan.
Shi nake son gani.
Shiwa.
Nasir, shi ya sa ma na kwana nan. Saboda wajen kwana 3 kenan ina zuwa, amma in hana ni in gan shi. Shi ya sa ma na kwana nan.
To ke in ban da rigima irin taki, ya za ki ga Nasir? Mai yiwuwa abokina da bara Shi ma sun ne a nan gidan, saboda ni ba komai ba ne, amma shi zai san irin yadda zai yi ƙoƙarin ko menene.
Kana nufin idan na gaya maka za ka taimaka mu?
Gaskiya ne, Allah bayan da ba ikonsa, amma abin da wuya gurguwa da auren nesa, amma ko ba wuya a wajen Ubangiji wannan al'amari. In Allah yi matarsa ce ke ba tsimi ba dabara, sai Allah ya karrata haka. Abin da nake so da ke, ki tashi ki koma wajen zaman ku kafin gobe. Ni kuma zan samu abokin aikin nawa shi Labaran, sai ko menene in na ji zan miki bayani. Kin ji ko?
Na gode baba. Allah ya saka da alkhairi.
Mai haƙuri na tabbata shi.
Labaran, labaran.
Na'am. Ina jin.
Ina zuwa haka?
Lafiya? Wallahi mai gadi, abubuwa sun riga sun mun yawa a rayuwa. Tun safe Alhaji ya sa na aiki, kaga abinci na can na zuba na kasa ci. Ruwa haka in kai baki na ba don komai ba domin na kyautata. Ka san duk mutumin da bai ajiye ba ya shiga uku. Kaga da na yi amfani da lokaci na ba zan zo ƙarƙashin mai lokaci ina wahala ba.
Labaran, ba sai haƙuri ba. Tun da lamarin aiki ne sai a haƙuri.
Allah ya taimake mu, ina jin ka.
A wata almajira ce nan take son ka taimaka mata. Tana son ganin Alhaji. Tun jiya ma fa a nan fa ta kwana. A nan gurin fa ta kwana dan tana son ganin sa.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na rasa irin wannan rayuwar. Wannan yarinyar da kake gani fa, wannan almajiran mafaka fa suka samu. Shi yasa ka taimaki dan adam ma wani lokacin mutane ba sa ganewa an ka taimake su gobe ba su dawo ba. A'a, an samu gurin zama. Ta zo jiya, shekaran jiya ta zo, babu lokaci ko da yaushe ke kullun. To bari in gaya maka gaskiya. Wannan yarinya ko ba ni da lokacin wani in saurare ta, kuma ba ta da lokacin ganin Alhaji, Alhaji ba yi da lokacin ganin ta. In yi ma magana ta mutum ta musulmi. Yawwa.
Haba ma Labaran, dan baka san dalilin da yasa take son ganin sa ne ba. Shi yasa kake faɗa haka.
Abin ko ya bani mamaki. Lalle kam, lalle rikicin tsufa ya fara samun ka mai gadi. Eh, to in ba rikicin tsufa ba baka bacci. Kullum kana ƙarƙashin mai lokaci, kai ba za ka kwanta ka rintsa ba. To rikicin tsufa ya fara taɓa ka mai gadi. Kuma bari in gaya maka, na sai ba yarinya mai aji ma bata samu ta gan shi ba, tana ta jigila. Jigila sun tirinta nawa akan ta ga Alaji. Babu lokaci, bai da lokacinta. A Switzerland ma ta yi karatu, barantana wannan jagwal. In ka ji an ce jagwal to waya ce ta tsufa, aka kai ta nan fam santa aje aka buɗe aka kuma buɗewa ta kirkesin shine jagwal. To wannan yarinyar jagwal ce. Ta fita ma daga sahun almajirai ta koma jagwal jagwal. Yawwa. Kaga da Allah ne abin da nake so in fahimtar da kai, ina da abubuwan yi, ni ka ƙyale ni ma in je in yi abubuwan da zan yi. Kar ka sa kwakwalwata ta zo ta shiga da baiti. In zo in shiga da baiti.
Haka za ka ce.
To me zan ma? Me zan ma? Ka zuba ruwa ma.
Baba da bara. Baba da bara.
Na.
Bacci yake haka ne? Baba da bara. Sun gaji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bacci haka ake?
Hajiya, ina gajiya?
Lafiya kalau.
Kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Wada ina yini? Kuna lafiya? Ya rana?
An gaji ana ta bacci.
Ai hajiya, abun ba a cewa komai. Yini ne yau a gidan nan gaba ɗaya babu saƙo da lungu, babu inda ƙafa ta ba ta kewaya ta karaɗa ba.
Ah, sannu ko?
Kuma kin san yanayin rayuwa yadda abin yake hajiya, ga wata ya kai kar kuma aljihun na gashi shi ma babu wani abin nan sai a hankali.
Allah sarki. Ai kanka damu, kai na wajena ne, bari in
A hajjaja mutan Madina da Makka. Allah ya kama miki hajiya, ba kya gajiya Allah ba kya gajiya.
A'a, ba komai.
To hajiya, na gode. Allah ya saka da alheri.
Ba mutumin yana ciki ko?
Eh hajiya. Hajiya, ina da magana. Ina son dan Allah hajiya dama zan yi miki wata ƴar gulma.
Sakamakon kyautata min ɗin da kike yi, ba zan bari ni a cuce ki ba. Ina kallo da raina da lafiya, Hajiya.
Ka sani Baba Labaran, ina sauraron ka.
Wata yarinya ce wata natacciya ta nace da zuwa nan gurin Alhaji. Yau wajen satin ta ɗaya tana kai kawo a nan.
Mace take zuwa gurin Alhaji? Kuma fara?
Kwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yake son ta?
Kwantar da hankalinki Hajiya, kyakkyawa ce amma kuma kyan na ɗan maciji ne, ni kyan ni da na rufe ido ma ban ga kyansa ba. Hajiya, almajira ce fa. Almajira ce fa.
Ya ma za a yi almajira ta riƙa zuwa gurinsa? Wannan ai cin mutunci ne da zuban min da mutunci.
Nan ɗin da kike gani nan wajen ma'aikatan nan, anan take kwana gurin su masu abarba da leman tsami. Anan take kwana ma, me zai yi da ita?
Komai ai ba ajin ki bace ba. Ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Ke ban namiji.
Ki kwantar da hankalinki kawai ƙawa.
Ban namiji, almajira ba mace bace. In namiji yana son abu ai ko jaka ce sai ya so.
Haba Hajiya, ni zan bari ai haka? Duk zuwan da take yi nan gurin bana bari ta gan shi.
Gaskiya hankali na a tashe ki baba da duk yanda za ka yi ka mun ƙoƙari kar ka taɓa barin su.
Hajiya, ba fa zai so ta ba, ba fa zai kaunace ta ba, layin su ba zai zo ɗaya ba.
Zan ɗauki mataki. Zo mu.
Jina, kin ga waccan waccan farar yarinyar? Ita ce.
Ai kawai ka ƙarasa, kyakkyawa fa kai ma kace, kawai ka ƙarasa.
Allah ya kiyaye ni sai ba. Duk garin nan akwai wanda ya isa ya ce baki kai ba. Duk garin nan akwai wanda ya isa ya ce mizanin ke bai kai ba. Duk inda ake neman tarakin ki ya kai. A'a, kuma waccan yarinyar da kike gani ko a nan gurin, Alƙur'an ni nake gaya miki, mu kanmu ba a san ranmu suke zaune a nan gurin ba.
Ka san wani abu?
A'a.
Ina so in saka wani aiki idan za ka iya.
Haba, ni me zaki sa ni wanda zan kasa yi? Duk abin da kika sa ni ina fata zan iya miki shi. Mu idan har buƙata za ta biya, rai ba a bakin komai ike ba a gurinmu. A'a.
To ni kuma zan biya ka kuɗi mai yawa. So nake ka sa a tashe su gaba ɗayansu a gurin nan.
To ni kuma Ko ba kuɗi duk abin da kika sa ni zan iya yi.
A kore su.
Barantana ma kuma akwai ƙarfe.
Ba matsala, in dai kuɗi ne ba ni da matsalar su, yanzu ma mu je in cire maka su ATM in baka su ka cika min aiki.
To assalamu alaikum, ina da ma'aikata 'yan sabalan. Akwai wani aboki na DPO ne. Saboda haka shi in dai da kuɗi ko menene zai iya aikata, ba wani abu bane ba, akwai in dai da kuɗi.
Ba komai, akwai su, ba dai Bala ba.
Shine.
A'a, ai shi na san shi, sai ka ce shi ya fi kowa imani, sai aikata.
To kuma yanzu abin da nake so da ke, in har idan ya ga kuɗi nan za a zo a yi wulaƙanci kan Lahadi sun tashi. Wane mutum? Yau ba muna Juma'a ba? To Allah ya kai mu kafin Asabar, Lahadi ba za ki gansu ba. A
Mu je in ciri kuɗi a ATM in baka su ka aikata.
Kwantar da hankalinki Hajiya, ba komai, kar ki damu. Wallahi.
Ai ko nawa ne zan iya bayarwa a kashe su. Kuɗi ne amfanin su, maganin su a kashe, a mun wulaƙanci da su, a kore su a gurin. Haka kawai su zo su saka bara suna ƙwace wa mutane maza akan me?
Wallahi Hajiya, na rasa irin wannan masifar. Ba wahala yanzu an ƙwace maka miji, ba wahala yanzu an ƙwace maka saurayi a rayuwa. Wai mutum maciji su ma mutane yanzu maciji fa an fi so kai ramin kanka.
A'a, ai
Malam, mun riga ka.
Daɗe, barka da dawowa. Sanda zuwa.
Sannu Malali.
Sanda.
Malali, wannan almajiran da suke zama a nan gurin, me ya faru da su?
Wallahi ranka da ni ma abin da nake tunani nake tambayar mai gadi wai ke me yake faruwa, kan na tambayar sa kenan kawai kuma sai ka kira ni.
To ai abu ne kaga ya zame mana tradition, kullum na zo nan sai na same su. Kuma abun nan abu ne mu mai kyau a gurin mu, saboda wannan sadakar mu muna ganin fa'idata. Ana samun sauƙi kuma budi ana samun sa.
Gaskiya ne ranka.
A ana sadaka?
Gaskiya ne ranka dai.
Me yasa ba a tambaya an ji ko akwai mai larura a cikin su ba ko wani abu ne faru?
A yadda na ji dai gurin mai gadi ko rasu aka yi ranka daɗe. A ganin ranka daɗe gigin tsufan ne kawai yake damunsa.
To an taɓa koran mutane daga gurin da ba wanda ya kore su na gurin sa ne da zai kore su?
Wato ranka dai a yadda ya faɗa min dai a cikin almajiran nan akwai wata yarinya wadda take son ka, take ƙaunar ka. Har ofis ɗinka tana zuwa neman ka. Duk lokacin da ta zo sai labaran ya ce mata baka nan. Daɗe wato shine suka haɗa baki da labaran suka sa 'yan sanda suka kori wannan bayan Allah. Don kusan duk abin da aka yi ranka daɗe duk akan ido na aka yi. Shi ya faɗa min ranka daɗe, shi ya sa ai nace maka gigin tsufa ne yake damunsa, akan ido na aka yi.
Kai duk ka sani.
Na ga komai. Assalamu alaikum. Allah bai gashi.
Yanzu nan Malam Ali yake bani labarin wata daga cikin almajiran nan wai tana zuwa nema na. Ya ce a gurin ka ya samu labarin haka.
Ƙwarai ko yallaɓai, a wajena ne ya samu labarin. Kuma yallaɓai da bakinta ta gaya min abin da yake zuciyarta game da kai. Abin da ya sa ni na saurare ta, saboda na san irin yadda so yake mamaye zuciyar ɗan adam, shi yasa ni na tsaya na saurare ta. Kuma ranka daidai, wannan yarinyar almajira ce, kuma tana cikin wa'ancan mutanen da suke almajiran da suke waje suke zaman bara. Ina shara ne ranka daɗe, na same tana yin bacci. Shi ne sai na tashe ta. Na tashe ta nake cewa da ita ga wurin da ya zama to cewa suke zama suke kwanciya a can. Me isa za ta dawo nan ta zo ta kwanta? Shi zai ce ai ita tana son ganin ka ne. Shi ne ce mata ni ban da ikon da zan iya kai ki wurin yallaɓai don ki gan shi. Shi ne sai ne wa shi ma labaran matan da bayani don ya zo ya gaya maka, nace ni ba zan iya ba. Kuma ranka daɗe, abin da ya sa ni ma ka gafarce ni ya sa ne haka, saboda ta har su uku ana korarta a wannan ma'aikatar.
An ce wai da labaran da Nusaiba ne suka kore su daga wannan wuri.
Ƙwarai kuwa, su ne suka kore ta. Saboda abin da ya suka kore ta ko saboda kada wata rana ta zama ma da mutunci.
Shikenan, babu laifi. Na gode, shikenan. Kace da Malam Ali. Zo, zo, zo. Abin da nake so da kai.
Allah ya taimake ka.
Wannan almajiran da suke zama a nan wurin, duk inda aka gansu su dawo nan gurin da suke zama su ci gaba da zama. Ya za a ce ba su san falalar sadaka ba? Wannan sadakar da muke bayarwa ba ita fice zaman lafiya ta da ku duka a wurin nan. Wannan yarinyar kuma da ake cewa tana magana ta ko tana zuwa nema na. In ta zo an kirawo ta a kama ita na, in ma ba a nan ka ganta ba, duk inda ka ganta a kama ita, ina son ganta.
Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma girma.
Malam Ali, lalle labaran ba shi da hankali. Abin da nake so da kai Malam Ali, kama je ne ka duba duk inda ga yarinyar nan ka dawo mana ita nan, muna son ganin ta.
Allah ya an gama. Insha Allah za a yi.
Abin da ma nake so kawai ka je ka ɗau mashin. Ka zagaya ka ga suna ina.
To.
In ka gan su.
Rai kan garai?
Wani? Surayya? A nan kuke?
To, Malam Ala, nan muke. Ya za mu yi daren mu tunda kuka fatattake mu, kuka kore mu daga ma'aikatanku, ba kwa son ganin mu. Kuma ka san zamanin yanzu ba a so a ga almajiran da suke bara. Gacin da din da muka je, a ta koran mu, ‘Yan Karota su ta kama mu, suna ci mana mutunci. Shi sa muka zo muka ɗan raɓe a nan, muka yi ɗan neman abinci.
Gaskiya ne. To wannan ita kora, wannan kora da aka yi, an yi ta ne bisa kuskure. Don ko shi Nasiru bai san cewar an kore ku ba sai shekaran jiya.
Eh? Bai sani ba?
Wallahi bai sani ba.
Nasir. Nasir din yana nan dai lafiyar shi kalau.
Yana nan lafiya lau. Dan yau yanzu maganar da yake gaya miki, yau kwana na biyu kenan ma ina zagaye garin nan ina neman inda kuke.
Neman mu? Mun yi wani abin ne?
Babu wani abu.
A'a Malam Ali, ka gaya mana gaskiya.
Nasiru ne ya ce kawai in kawo ki. Na so mu tafi.
Kina jina? Lokaci fa yayi da za mu yi wa Alhaji bayani akan Mujitafa. Ya zo yawa Alhaji runtu, kuma Alhaji kin san shi akwai yadda ba bincike zai yi ba. Kuma kin ga irin wannan, kin san rayuwa yawa Alhaji runtu. Kuma Alhaji ba ganewa yake ba, kin san ita rayuwa mutum fa yanzu in bai ji tsoron Allah ba komai zai iya aikata. Zo ki tallafa min na miƙe. Zo ki agaza min na miƙe. Samu mafaka in Allah ya yarda. In Allah ya yarda Alhaji ba zai auri wannan almajirar ba. Domin idan ya auri almajira sun warke. Shikenan harkar bara kuma shikenan an samu dandali ƴan uwanta. Kin san Allah ina gaya miki in dai akan wannan ne wannan abubuwan to ni in ga an yi farra.
Wa alaikum salam. Allah ya barka da aiki. Halali. Barka da yamma. Yawa. Lafiya na gajiya. Lafiya da lafiya na. Ya aiki, ya zafin da lafiya da. Yaya. Wato saƙon nan ne Allah ya taimaka ya yi nan zagaye-zagayen da na yi, Allah ya taimaka na sa mota.
To alhamdulillah. Tana ina?
Muna tare da ita.
A ka ce ka shigo. Eh, ka shigo da ita mala.
Surayya!
Zo. Zauna. Zauna ga kujera. To, Mala Ali, a kowa ya faɗa musu ina aiki. Eh. Ni fa ba laifi kika yin bari na ce ki zo gurina. Dan kin ce kina ƙaunata kuma sai ya zama laifi? A? Ai ba wani abu ba ne. Mutumin da ya ce yana son ka ai ba zai zama. Sai ya yi maka laifi.
Domin na dogara da kaina. Sai gashi kuma bara ba sana'a ba ce. Yallaɓai, ka ji labari na. Ni zan tafi.
Ina kuma za ki?
Yankan ƙauna.
Inda na saba kwana titi.
Mu je gida ki ci abinci. Insha Allah ba za ki ƙara kwana titi.
A'a yallaɓai. Saboda ba ni da farin jini a gurin matarka.
Wa ya gaya miki ina da mata?
Wato abin da ya sanya na ce maka ina son ganin ka. Jiya maganar da kake nufin ka gaya man To, mahaifiyarka ta dan fara min bayani amma duk ban fahimce ku ba. Na ce kai gara mu zauna ni da kai in ji menene yake faruwa ne.
Eh to, ita umma duk fushin da take yi fa ba wai yarinyar nan ba ta da asali ba ne. Kuma magana almajira ba wai yawo take tana bara ba. Ba kuma nakasashiya ba ce. Abu ne na sacrifice, abu ne da ake cewa kamar taimako ne za a yi na addini.
Yanzu kai ba ka tunanin wani abu guda. Wannan kai ka fara duba asalinka tukuna. Ka fara duba wannan, kana da asali, kana da mutunci. Allah ya baka rufin asiri, amma ka rasa duk wanda zaka aura sai almajira. Kuma almajiran ma ta zo mana a ƙabila, ƙabila fa ce. Banda wannan kuma ya zamanto cewa ba, to yanzu in an ce me asalin ta, tsatsan wace ce ita, me zaka ce? To abin da nake so da kai, kai wa kanka kiyamul laili. An ce ta yaro kyau take ba ta karko. Abin da mu muke duba maka daban, kai abin da kake hange daban. Kuma wannan ba shine ba. Abin da nake so da kai, ka tsaya ka sake tunani. ‘Yan mata ga su nan fa ko ina fa, ‘yan asali waɗanda aka san tushensu, sai ka zaɓa ka darje ka aura. Amma almajiran ma wadda ba a san asalinta ba, ƙabila. Kai.
Yarinyar nan a asalinta ba musulmai ba ne. A lokacin da suka musulunta da ita mahaifiyarta, mahaifinta ya kore su. Suna cikin mota, mota ta faɗi suka yi accident, mahaifiyarta su. Shine abin dalilin da Allah ya shigo da ita cikin gari, ta zaɓi ta yi sana'a. To kaga zancen a ce ta nakasa, ba a nakasasshiya almajira ba ce, kuma ba wai a wani illa ba ne da ita. Akwai bincike da na yarinyar nan tana da hankali. Shi ne nake ganin cewar ba laifi ba ne idan an tausaya an yi wannan jihadi.
Ni fa na lura fa tun da ka aya kai da fata, kai tsayin gwamin jaki, kai sai yarinyar nan. To, ina so ka san wani abu guda ɗaya. In fa ka auro yarinyar nan, ko me ya biyo baya kai ne kanka ka sani. Ba mu muka jawo maka ba. Domin mu abin da muke hange maka daban, kai abin da kake hange daban.
In Allah yadda ba za a samu matsala ba. Kai ma ka ɗan ƙara ɗan tausasa ta tunda kaga kai za ka iya mata magana.
To shikenan. To Allah ya sa alheri. Ubangiji Allah ya sa alheri. Mu da ma alheri muke so ya biyo. Amma asali fa wani abu ne. Ka tana da wannan. Balle musamman a harkar aure. Amma tun da ka ci ka gani shikenan. Kai ne dai zaka zauna da ita a matsayinka ta matarka. Ba ni ba. Saboda haka shikenan. Kai ka ce ka ci ka gani. Allah ya sa alheri. Annabi cewa yayi sallallahu alaihi wasallam, in wannan ya yanke kai ka ci gaba da kasada, ba kulawa zaki da ita ba. Ki riƙa biya mata. Ba komai.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Sannu.
Sannu.
Abincin ne na gama tun ɗazu, na ga baki zo kin ɗaukan muku ba, shine nace bara in kawo kai ya sanyi.
To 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 to. Sannu, mun gode.
To, Allah mai iko.
Sannu.
Sannu ba. Sannu.
Malam, wai ko ka lura da wani abu a tattare da yarinyar nan?
Kamar yaya?
Ba ka ganin ta yadda take tafiya kamar wani ƙwaya mace mata a ciki? Ka duba ka ga wannan aiki. Saka ɗab, saka ɗab, saka ɗab. Ciki ne da ita shi kenan muta mu ta same mu.
Kamar yaya?
A magana fa nake maka malam ta fahimta da Hausa, ka fahimci ni mana.
To, Allah ya raba lafiya.
Yanzu idan yarinyar nan ta kuskura ta zo ta haifi ɗa a gidan nan, idan ta Allah ta kasance shi kenan muna ji muna gani, ba fa fata nake ba. Duk abin da yaron nan ya mallaka ita za ta tattare, shi kenan mun tashi a haka.
To kuma in dai haka ne kin zo da magana ba. To amma duk ba wannan ba, shin menene ne yanzu? To ai aikin gama ya riga ya gama. Ya za a yi yanzu? Raba su za a yi koko ya za a yi dakatar da cikin za a yi?
To yanzu dai ni hikima, ni na san duk yadda zan yi, kar ma ka ce ban yi shawara da kai ba. A cikin gidan da muke tare da yaron nan, a rana ɗaya bai fiye zo ya duba mu sau uku ba. Sau uku yake zuwa ya gaishe mu, da ko da yaushe muna tare da ɗanmu. Ta zo duk ta juye masa hankali.
To, Hausawa dama sun ce kashe macucinka tun kafin ya cuce ka. Dan ba mu san da wace kafa ta shigo ba. Kuma kin ga yaron nan ma fa na lura da wani abu guda ɗaya. In fa ya riga ya shigo gidan nan da safe ya gaishe ni yayi waje, to sai kuma da azahar in na da ya shigo ba ma daɗewa ki fi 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 baba, to zan fita. To sai fa in na shigo ina ɗaki baba har ka kwanta in ce eh. Ɗan tsiran da yake kawo mu ma yanzu ya daina, ba ma kullum kullum ne yake kawo ba.
Kuma ya za a yi maganar yadda za mu yi idan mun raba ta da cikin kuma a raba su? Ga yarinyar nan yar aminiyata, yarinya wayayya, yar boko, yar usuli. Ka tashi ka je ka ɗauko mana awon igiya.
Na baki wuƙa da nama, amma fa ke fa surutu ne da ke fa. Bakin ki kanan kafar ki ki shiru, kar wani ya ji maganar nan. Duk abin da ya dace ki yi. In wani abu ya sami yaron nan mu ta shafa. Kin ga abincin nan? Ni dai ba ma zan ci ba, ni na ma katse da al'amarinta. In za ki cika shi, ni kan ba zan ci. Sam!
Assalamu alaikum.
Umma.
Sarayya.
Sannu da zuwa.
Yan gyare-gyare ake ta yi haka? Yawwa, sannu. Ana ta aikace-aikace? Sannu. Sarayya ‘yata kenan. Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Kin yi mamakin gani na yau a ɓangaren naku ko?
Wallahi kuwa. Amma da haka gaskiya na yi farin cikin ganin ki. Dama ina ta tunanin ta yadda za a yi miki magana, amma ina ta tunanin ta yadda za a yi in fara.
Allah sarki. Yanzu ma wani taimako ne aka kawo min na maganin mayu. Shine na kawo miki ki sha saboda kariyar jikinki da kuma abin da yake cikinki.
To.
Ungo. Sha mana, maganin mayu ne. Kin san yanzu duniya yadda ta zama. Shi mugu ba shi da kama, kina tare da shi ma baki san shi ba. Saboda haka ki maza ki sha. Me haka?
Ɗaci.
Maganin mayu fa kika ji aka ce miki. Ai ko dole ya ɗaci. Yadda kika ji shi da ɗacin nan, to haka naman ki ma zai ɗaci. Maye ba yadda zai dake, haka kuma ɗan cikin ki. Saboda haka maza ki ƙara sha.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, to ko kefa. Ai kin gani, kamata ya ma a ce kin sha ya kai rabi. Ma hakan ma ai, hakan ma yayi ba laifi. To, ni zan koma.
Dama da saninka ko da yaushe wani yaro yake zuwa yake shiga wajen yarinyar nan safe rana dare. Kullum yaron na haka yake zuwa ya shige ɗaki ya shiru.
Idan ka fita sai ya zo ya shiga wajen matarka. Kai kake turo shi?
Ni na turo wani gidan nan?
Ba ka aiko kowa?
Babu wanda na turo ciki.
To.
Kin gani ko? To dama zato zunubi. Ko da ya zama gaskiya.
Yana fa ciki.
Kana fita ka ce. Gashi to.
Yawa, to.
Ka gani ko? Ya ka kai.
A'a.
Zo.
Ba za a yi haka ba.
Ka fita waje ka je ka tona ma kanka asiri?
Ai sai ya zama tonan asiri.
Bayan duk mun san ko menene yake faruwa.
To amma da ka bari na gan shi ba sai in ƙara tabbatar da waye.
Baka gan shi ba lokacin da yake wucewa, baka gan shi ba?
Na gan shi.
Ai to ka san shi?
Shi ne yake son in tabbatar da ko na san shi.
Ita za ka tambaya, ita magana a wajen ta take.
Tonan asiri ne ba masu.
Yanzu in ka fita ai kanka ka zo ka tona wa Da mu.
Shi ne. Kana fita kana dankan yaro, jama'a ce za su haɗu su ji me yake faruwa.
Ba yau fa kike zuwa gidan nan?
Kullum haka yake zuwa ya shige. Yau ne Allah ya toni wannan asiri, mun gaji da gani. Mun gaji da gani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun kunya da me ya kama? Yaron nan ka ɗauko mana abun kunya a cikin gidan nan.
Yanzu haka za a ƙyale ki?
Zuwa za ka yi ka same ta, sai ta gaya maka ko daga ina wannan yaron yake, ta kuma gaya ma daga inda yake, kamar yadda ya waje ita ma ta yi waje. Ma'ana ka rubuta takardar ta ka bata. Mu ba za mu zauna da ha'ina a cikin gida ba.
Ka ji da Ka ji daga bakin ta ko?
Ba zai yiwu ba. Yarinya ma
Ai bala'i sai ya sauka a nan gida.
Ai ba zai yiwu ba.
A nan?
Ina.
In sake ta?
A'a.
A zauna da wannan bala'in?
Tambaya kake ko neman sani? Ka ji ma ai tambaya yake.
A'a. Allah ya maki albarka. Zo mu je. Zo mu je. Mu je. Ya zo ya same A ya same mu a can.
shi ba mu je?
Su yi abin da za su.
Na fuka banza mana fuka wofi. Ido na ya gane mu. Ba wani Allah, Allah naki ne kadai. Nace Allah, Allah naki ne kadai. Abin da kika yi min Allah isa ban yafe ba. Wato na miki duk abin da kika san naki ne ki ɗauka ki bar gidan nan. Inda faɗa min akai ba zan yadda ba, amma Allah ya nuna min da ido na gani. Duk abin da ya kamata ne miki a matsayin ɗan adam ba abin da wulakancin da zaki so ki miki ka min mutum cikin gidana, namiji. Namiji a cikin gidana.
Yankan ƙauna, yankan ƙauna, yankan ƙauna.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Ai kafi kowa sanin koma menene.
Me na sani?
Ban gane me kuma ba. Ai kafi kowa sanin abin da yake faruwa.
Wai Hasina, me yake damun ki ne? Wato dai na fuskanci cewa wannan magana dai ba za ki daina ta ba.
Ka gani? Wallahi tallahi na gaji da wannan 'yan ɗauke-ɗauke da ake min a cikin gidan nan. Na gaji wallahi. Haba, gida sai ka ce sansanin barayi?
Amma wannan magana da ke ki kina tunanin ya dace? Ko kin manta cewa gidan nan da gani sai iyayena a cikin gidan nan, kuma ɓangaren su yana da girma, wai da muni.
Wannan kuma ban sani ba. Amma ni dai ina magana dan Allah dan Annabi ka ja kunne. Duk ranfa da aka sake aka mun babban sata a cikin gidan nan, aka tashi daga kan ƙanana, wallahi tallahi za a yi abin kunya. Wallahi za a yi abin kunya.
Kin san dai ban taɓa san garan ki a bace ba ko? Ai yana da kyau ki ringa yin haƙuri Hasina. Kuma ya kamata ki kula da wani irin mutane ne suke shigowa gidan nan.
A'a. To kana nufin ƙawayena ne kenan suke shigowa su yi sata? To bari na gaya maka, karin kaf ƙawayena babu barauniya a cikinsu. Babu barauniya a cikinsu. Yawwa, na faɗa maka na gaji da wannan abun.
Yawwa, ba zai yi koyaushe a dinga ɗauka min abu, koyaushe a dinga ɗauka min abu, ba hali na yi magana ka ce wai wai kaza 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 ba. Wallahi ba zai yi ba.
Malam, a gaskiya mun ɗauko wa kanmu jaraba. Mun ɗauko wa kanmu jaraba, mun yi zaɓen tumin dare. Wannan ai zaɓen tumin dare ne. Haba, ina amfani irin wannan masifa.
Amma waye jawo? Laifin waye? Ai duk magana nan ba wani ba ne, laifin ki ne, magana nan laifin ki ne.
Haba malam, ka ɗora min laifi. Ca nake kai ne ka dage akan cewa yaron nan sai ya auri yarinyar nan, kai fa kana ce ka uzura akan cewa sai ya auro ta. To gashi nan ta zo ta addabe mu.
Amma waye kawo shawara? Shawara wa aka bi? Ni ne na kawo shawara? Duk abin da aka yi ke kika buga kafa kasa ba kika ce a tatar ga yadda za a yi. Kuma yanzu ni ne laifin nawa ya dawo kai. Ai magana ki ce, shawarar ki ita muka bi aka zo aka yi wannan abin. Kawai wannan dai kwama ta lace ya riga.
Sannunku da huta.
Yawwa.
Babu, haba dan Allah. Yanzu wanke-wanken nan ba a yi shi ba tun safe? Tun safe ba a yi wanke-wanken an killace shi an kai shi muhallin shi ba? An bar kuda ga baki ɗaya yana ta yawo da akai, sai yanzu da yamma nan zaki fito da wanke-wanke ki ce zaki yi? Sai amai da gudawa ya kama ku tukunna a bar shi yana ta ɗawainiyan faman nema muku magani yana kashe dukiyarsa?
To isasshiya farkar sarki mara kunya fitsararriya, duk abin da zai mana ai ɗanmu ne, ko ke kika haifar mana shi? Idan kina da mutunci da daraja a tare da ke, wannan wanke wanken ba ke ya kamata ki kama hanya ki yi shi ba? Me ya amfanin ki a gidan? Kina surukar mu.
Ko a gidanmu bana wanke-wanke ballantana a nan.
Ba shakka. Amma dai mai gida kana ji ko?
Ke me yasa kika biye mata? In nema ta fito yi sai ta samu wanda yake daidai da ita, ba ke ba.
Abin da ta yayi daidai kenan.
Na ce maki yayi daidai? Ke a to yanzu me ya riba ke da kika?
Na nuna mata bata isa ba, na nuna mata ƙarya take yi, mara kunyar ƙarya ce ita.
Alhaji, a taimaka.
Allah ya kiyaye Alhaji, Allah ya tsare Alhaji, Allah ya kiyaye, ya bada sa'a, Allah ya tsare Alhaji.
Ku bi a hankali mana, ku bi a hankali.
Dan Allah yaro kai mana a
Wawa.
Kai ina ruwanka?
Kai mana a hankali, me yasa kake haka?
Ne wani faɗa kake mana, bukulin kake mana dan kan mu samu.
Allah ya karɓa Alhaji, Allah ya sa ka fa.
An gode Alhaji, Allah ya saka Alhaji.
Allah ya sa ka fa.
An gode Alhaji.
Shi yasa kake faɗa. Shi yasa kake
Kin gani, shi yasa yake wannan bala'i.
To Alhaji, Allah ya tsare. Allah ke. Alhaji, wannan mai gyaran famfo ɗazu yayi magana ya zauna yana ta jira, na ce ma kana tare da baki. To ba komai Alhaji. Allah ya kama ma. Allah ya kama ma. Kai, ku saurara, ku kalle ni da kyau ku gani. Kun mai da nan gurin ko gurin ciniki, kun kafa kasuwa a nan ko? To nan gurin ba gurin kafa kasuwa ba ne. Kullum sai ku zo ku zauna kuna jiran i fito saboda me? Zuciya ta mutu ko? Ba za ku tafi ku je ku yi sana'a ba. Duk cikin ku nan babu wadda ba za ta iya zuwa da ƙwarin ku ku je ku yi sana'a ko tuwo tuwo ba haka, ko dakon sakara, har da ke mana mai kan kwaɗo, da ke nake. Kalli wannan yarinyar, kun zo kun ƴar ƙarama da ita, kuna nema ku kashe mata zuciya ko? Ko da yake ya fi ku je kuna yawon tazubar. Ko da yake a haka wani wanda bai ji tsoron Allah ba sai izo i ja ku kango. Ku tashi ku bar nan.
Ɗan nan kame ake yi.
Ka sai idan muka fita wajen nan, ‘yan karota za su kama mu ai.
Ke kuma mai kan kwaɗo fa.
Ba malam, yanzu ni ce mai kan kwaɗo tsakani da Allah malam, nan ne gurin malafanta mu, yanzu idan muka je wani gurin sai a kai mu
Ku tashi.
Yankan ƙauna, yankan ƙauna, yankan ƙauna.
Wannan Nasir.
To, me kuma ke?
Nan da dawowa.
Sannu ka dai.
Yawwa.
Na fuskanci duk kun fi son daɗin iska wurin.
Shi ne na ɗan zauna a nan.
Ciki ya shiga?
Wane ne Ya fita ya je ya samo mana abinci ba?
Baba. Abinci wani irin kuma abinci? Wai yanzu shi ya tafi ya je nema abincin a kenan?
Ka san shi babba ba a son ya cika ƙorafi. Kuma yadda kake mana biyayyan nan bai kamata mu kuma ko da yaushe muna ɗaga ma hankali ba. Shi yasa ba ma son mu ce ma komai game da yarinyar nan. Amma rashin mutuncin da take mana a cikin gidan nan ya isa. Ba mu sami magana ba, ba ta saurarawa. Ba daɗi.
Yanzu wannan rashin mutuncin har ya kai kuna cikin gidan nan ba ta so ta kawo muku abinci ba?
Haka muke fama da ita. Yanzu mu yaushe rabon ma da mu ci abinci a cikin gidan nan? Girkin gidan nan yaushe rabon da mu ci shi?
Ai ni ku nake biyayya kuma ni kuma take biyayya, don haka wani mataki ya kamata in ɗauka akan yarinyar nan?
A'a, ba na son ka ɗauki wani mummunan mataki a kanta. Mu dai kawai dai a yi haƙurin, za mu ci gaba da juriya, babu wani abu.
Wato abin har ya kai ga haka sai baba ya fita ya nemo muku abincin da za ku ci muna cikin gidan nan.
To ya za a yi?
Ya yi kyau.
Allah sarki, bawan Allah. Yaro yana daidai ƙoƙarin sa, wannan abu mu muka yi wa kanmu.
Za su na kin man adalci kenan. Duk irin ke kula da nake yi da ke da nuna miki yar ni ba za ki nuna min ba. Yanzu a ce iyayena a ce an yi abinci ba iyayena sun ci ba.
Caɓijan, haka suka ce maka? To, ni dai ba zan ce ƙarya suke batun da iyayenka ne. Ko ba kuma iyayenka iyayena ne. Amma dai Allah yana gani, Allah ya ga zuciyana. Abinci kullum sai na ba su sun ci sun ture. Kuma ma ko ba magana auratayya tsakanina da kai, ai ni ƴar uwarsu ce.
To ai ma abin da na gani kenan, iyayen nan fa da ta gani ba fa wani abu ba, su ne mutanen da muke son mu gama lafiya fa. So gidan ga musu a hankali dan Allah mu rabu lafiya.
Yawwa. Mai nasibi. Taɓa-taɓa mai nasibi oya. A'a. Nake saura sarƙa.
A'a. A'a. Ka sanya na ciro sarƙa zan saka kuma. Babu kuma? A'a, ba kai ba. A'a. Ya zan yi ciro sarƙa zan saka ga babu. To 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 to. Na rantse da Allah da Annabi. In an ɗauka mun komai na haƙura a cikin gidan nan. Wallahi tallahi ba za a ɗauka mun sarƙan da iyayena suka kawo ni da shi na haƙura ba wallahi. Wallahi ba zai yi ba. Abin da iyayena suka kawo mun a ɗau kai. Ina zuwa dai. Bai da bakin ciki mutane ba abin da suka iya a rayuwarsu. Saboda me na muku ne? Wallahi tallahi rashin mutunci ne wannan.
Hasina, me kuma ya faru?
Kin ga baiwa Allah, dan Allah dan Annabi ki bani sargata. Ki bani, bana son irin wannan abun. Bana so, dan Allah ki yi haƙuri ki bani. In kuɗi ne ba ku da shi ki gaya mun ba ku da kuɗin kashewa. Na ma mutumin nan magana ya ɗauki kuɗi ya baku, ba sai an dinga min ɗan ɗauke ɗauke ba.
Lalle Hasina kin zama tabbatacciya. Yau kuma salon sharrin naki da kika bullo mana da shi kenan, sata sarƙa ma za ki kala mana. Sarƙa mu rasa abin da za mu ɗauka sai mu shiga ɗakin ki mu ɗauka miki sarƙa Hasina. Wannan wani irin rashin mutunci ne.
Suwaye ya ɗauka? Mu da suwaye a cikin gidan? Suwaye ya ɗauki sarƙa? Ni zan ɗauka? Ni zan ɗauka? Mu kaɗai ne a cikin gidan nan. Dan Allah dan Annabi kin ga baiwa Allah. Ki yi haƙuri ki fito min da sarƙata, wallahi tallahi in ba na ba idan mutum bai amsa kira a police station ba. To me zaki da shi?
Wai da Allah ko wani abu kika dan yayyafa ne.
Ni na yayyafa?
To lafiya ta yi wannan abin naki, ni da nake wata iri kin canza gaba ɗaya, ba ma irin yadda kike ba yau naki salon ma da kika zo da shi wani na daban ne. Wani na musamman ne.
Na yayyafa.
Haba da Allah kike mana abu kamar kin taɓu.
Na yayyafa.
Eh kika yayyafa. Na fuskanci wannan yarinya ta fara shaye-shaye. Daga ganin kura ta ci akuya. Haba.
Shikenan ina shaye-shaye. Na ce ina shaye-shaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Yanzu malam a cikin gidan nan ka haifi ɗa a cikin ka, duk masifar duniya yarinyar nan sai ta ɗauka ta ɗora mana yau kuma irin kalar sharrin da ta zo mana da shi kenan. Irin kalar sharrin da ta zo mana da shi kenan, wai an shiga ɗakin ta an ɗauka mata sarka kuma ma tana ba da tabbacin ni ce na ɗauki sarkar.
Wai wace irin sarka wai?
Sai zan yi magana sai ka hana ni.
Me yasa kike haka ne ke?
Haba.
Menene irin wannan abu?
Haba.
Kin sa abin da ke so da ke? Rabu da ita.
Haba, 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 haba malam, haba malam. Yarinyar ne yau abin da nake tunani a tare da ita, ina jin wani abin ta je ta afa domin lafiya lafiya ba za ta irin wannan abin ba. Duk yadda aka yi ta fara yan afa afe.
Karki sake ce mun yan sha. Ni nake shaye shaye kenan. Ni na yi shaye shaye kenan yanzu saboda na zo na miki magana akan gaskiya ta, akan abina, dukiya na. Shine na yi shaye shaye ko?
In tijara abun yi ne. Maganin tijara ai tijara ko?
Shikenan kullun yarinyar kullun yarinyar nan ta ɗauko bala'i ta zo ta zazzage mana aka kawai mu rufe ido mu ce mun ji magani a aure Mu za ki ciwo mutunci a cikin gida.
maganin tijara ki bar wannan magana.
To shikenan. Za ku ji kira a police station.
Police?
Mu ne a bebayan a cikin
Police kika ce?
Eh, na ce za ku ji kira a police station in ba ku ban a gida ba ku ban a gaban hukuma.
Police.
To sai me? Menene zaki daga hankalinki?
Ba fa mutunci ne da ita ba fa sai ta je.
Sai me to? Idan an daure ki ko an daure mu, dan makullin ya bata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai me ko?
Mahaifi da mata da ta kai mu police station. Wannan wace irin tabarbara tarbiyya ce malam? Wannan wani irin tashin hankali ne. Mun shiga uku.
Yankan ƙauna.
Amma ni ai yanzu ko riga ba zan ɗauko ba in sata ba.
Mu je.
A gani? Wai ke me kika sani akan maganar? Ku ce mu je mana.
Ai baba, abin da yasa ka gani baba ban sa maka wannan ankwar ba. Saboda ina ganin girman ka da tsufan ka shi yasa ba zan sa maka wannan ankwar.
Da tuni na ɗaura maka ita a hannu.
Ya Alhaji, ba wani amfani tunda suka ta saka a gaba su sa maka mana.
Mu je kawai.
Wai ba yadda za a idan Allah sai na fita waje?
Anya ko wannan matar ba ya suru aka mu iya
kai. Wallahi matan nan ba abin da ba ta iya mutu gaskiya ce fa.
Kun san me nake so da ku? Za ku iya.
Kai.
Ku zo mu je mu wuro rashin kunya za yi a
Hakan ma za mu da
Eh. Kace ne? Kana nufin cewa sun tafi da su baban da mama? Haji Usman, da Allah fito da mota, ya haƙuri, daman na kana ta jira na ko? Eh, ga nan da sauri da Allah. Eh, lafiya lau, akwai yan larura a gida, bari mu ƙara sama tukun.
Gaskiya ba adalci yalla bai. A rasa wanda za ka kama su wannan mutanen kirkin. A me suka yi? Ba ruwan mu da me suka, mun san mutanen
Kuna so ku ji ko menene? Ku biyo mu police station.
Wallahi ƙarya ne.
Inda za a je.
Wallahi ƙarya ne.
Wal kai, ni tun da uwata ta haife ni ban taɓa sata ba. Duk in rasa abin da zan sata sai abin wuya saboda Allah.
Sharri ne kawai. Sharri ne wallahi, wallahi ya ɗauka sai ba mai Allah ya ba mai mai.
Inda za a je. Yanzu ba za ku ƙyale mu. Duk wanda ya
Ni zan je, bari in je shiga. Dala ka sai ƴaƴana ne dan Allah ka.
Duk wanda ya zo na
Mu je, ta ina zan shiga? Yawa, ta ina zan shiga?
Sai mun zo. Sai mun zo station. Zo station. Shiga mu je can.
Eh?
Can za Duk wanda ya zo na sai na harbe shi, na ga ku.
Nan gurin wai?
Shiga mana, ana miki magana. Dora ta an ba shiga, dora ta. Ku bi da hankali mana.
Ya za mu bi da kai shura baki za zuwa kama.
Dora ta an ba shiga ba.
Alhaji, mu ne a bakar
Shiga mana.
Ki sanar Allah ki daina.
To ni ina zan kalla?
Kalli ko ina ne, sai dai salati kawai.
Kai, ina wani police station ne?
Suna ciki, wallahi suna ciki.
Zuwa ya ciki?
Sandan wasu ne suka dawo yanzu, sai uban bincike suke yi wallahi a ciki.
Ba labari. Baka ga komai a ciki ba? Abin da na gani.
In kai ne ba ka komai ba fa. Amma dai ta
Officer, ina kuka min iyayen nan?
Iyaye kuma?
Ranka daɗe, wannan shine mai gidan nan, kuma mutanen da kuka kama iyayensa ne, ina kuka sa mana su?
Kuma za ku kai kanku police station.
Ku kawai.
Sani mama.
Ke? Dama wannan iyayen mijinki ne, kika ce waɗansu ne daban, ba wai ba dangin iya ba na baba sun zo sun miki sata.
Magana nake kina zari min ido. To ki ba hankali da kanki, kin ji? Rayuwa abu tsoro ce. Ki kula.
To amma ofisa dama menene? Ya wuce rashin tarbiya ne. Tarbiya ce da ta karanci. Kuma abin da nake son faɗa miki. Kada ki sake in ganki ƙofar gidana, na sake ki saki uku yanzu a police station ɗina. Dan haka daga nan ki tafi gidanku, in ma akwai wani abu ki turo a ɗaukan mace ko ni zan ajiye mai gadi ya je ɗaukan maka aiki.
Dan Allah kan Annabi kai haƙuri. Dan Allah mama ki sa baki. Wallahi ba a san raina ba ne. Wallahi dan Allah dan Annabi ku ba shi haƙuri.
To haƙurin saki ukun ake son in goge? Ko an cewa addinin musulunci ya ce a saki uku kuma a dawo.
Alhamdulillah. Allah ya ma albarka. Ai ni ka gama wanke min zuciya.
Officer, thank you for that.
No problem.
Na ji daɗi, na gode.
Inspector, a ba su kansu da Allah. Yawwa.
Ɗauko musu takalma suna shi baba ya tashi signing. Auren mahaifiyar ta sai lokacin da.
Hannu ma ya ba ya zani.
Allah ya sa Allah bai kashe mutum ba, ba mai kashe.
Ka yi haƙuri, in kai magana a nan in na kukula wallahi bayan sakin nan zan iya mata ma'angwar ba.
Ai mu ka ga mai mana komai, ka wanke mana zuciya, ka kai mata komai.
Idan na ƙara ganin ki a ƙofar gidana, duk abin da na miki.
Akwai
Haƙurin me za ki bani? Ba ai saki uku ne miki. Me zan baki haƙuri? Sa mata.
Kawo mu kai mata. Dan Allah ya
Ai wannan kuma wani abu kike ta baya ta rago.
A ai ba za ka Na gama magana da su, sai dai kawai saboda abin da suka karɓa ku ba shi signing out ko?
Baro shiri tun farko yarinya.
A babar shi signing din. Officer, take care of it. Bismillah. Na gode. Babu kuma ya ringa kula da ke. Me menene kuma?
A je gyara baki wannan tsiwon.
Yankan ƙauna, yankan ƙauna.
Ba abin da zan ce illa in ce dan Allah da Annabi ku yi haƙuri. Ku yafe mu kun gaba.
Ba komai. Yafe ma.
Abin da nake so da kai, ka daina damun kanka, ka cire wannan damuwa a cikin zuciyarka, saboda kada ka sa damuwan nan ka sa kanka cikin wani matsayi daban. Mu ba abin da kai mana, Allah ya maka albarka. Hasali ma mu sai dai mu ce ka yi haƙuri saboda abin da ya faru. Akwai abubuwa waɗanda kai ba za ka san su ba, amma muka yi amfani da iko irin namu muka tirsasa ka kai abin da ka yi haƙuri. To abin da zan ce ma kenan, ka yi haƙuri. Kuma yanzu ya kamata ka san abubuwa yadda suke da kuma irin abubuwan da suke faruwa. Ya kamata ya san gaskiyar al'amari yanzu. Gaya masa abin da ya faru. Wannan kawai shi ne magana.
Lalle ya kamata a gaya masa saboda mu yafi juna. Ka tuna tsohuwar matarka Surayya?
Lalle ba zan manta da Surayya.
To ka ji abin da ya faru nasa. Yarinyar nan ba ta da laifi ko ɗaya wallahi. Dukkan abin da ka ji mu ne muka ƙulla shi. Ai ko gashi shukar da muka muna girbarta. Saboda duk irin rashin mutunci mun gan shi. Wannan yarinya da muka ɗauri yadda sai ka aure ta gayi ta zo ta ce mana mutunci, ta wulaƙanta mu. Ta zo ta tozarta mu, ta sa mun ji kunya a unguwa. Ka duba ka ga wani da mahaifinka ne a motar 'yan sanda. Wannan bakin ciki da me ya kama?
Ki haƙuri mama. Kuka ba abin da zai amfana mana yanzu. Duk abin da zai faru ya riga ya faru, sai dai Allah kiyaye gaba.
Ka yi haƙuri Nasir. Dole ne mu ce maka ka yi haƙuri saboda waɗannan abubuwa da suka faru. Ka je yadda magana take.
Yankan ƙauna, yankan ƙauna, yankan ƙauna.
Yanzu kana ji na, abin da nake so da kai. Ka je duk inda yarinyar nan take, ka dawo da ita a matsayin matarka a cikin gidan nan.
Tunda dai ni ban ji labarin yarinyar nan ta yi aure ba. Ko kuwa?
Gaskiya ne, tana nan ba ta aure ba.
Haka ne. Tana nan, dan jiya ma ta kira ni ta mun waya jiya.
To alhamdulillah, kai ka ji dan Allah fa. Wannan shine magana. Amma Allah maka albarka kai.
Mun ji kunya.
To ai ni banda na duba a ba dan na duba nan ba gidan ba, ai da sai in ta. Na yi waya, na yi waya tana ringin baya rasa.
Wala ina wanka ne.
Ai to ni wani wanka za a yi muku?
To, ya kamata mu shiga daga ciki ko?
Mu shiga ciki. To.
Ai nan ma gidanka ne.
Ko? Bismillah. Wannan gurin ya yi kyau, amma ni da kika ce in shigo sai na tsorata.
Mun ci wannan gidan ma da kake gani, yanzu haka ina da shagon da ake yin business da shi, wanda ake sayar da shaddodi da kuma lesussuka da atamfa.
Allah. Kada ki ce min wannan gidan wai na kin mallake shi ne.
Ka san Allah bayar da baya nashi iko.
Alhamdulillah. A lallai na ji daɗi sosai ba kaɗan ba. Allah ya sanya alheri.
Ina zuwa. Idan na gayyace ka za ka je?
Yanzu ba gani na zo ba?
Gashi.
Wannan menene?
Na biki na ne, aure zan yi.
Bikin ki?
Shi nake gayyata ka. Da gaske nake yi.
Amma yanzu kin min adalci, duk wayar da nake yi da ke baki taɓa faɗa min cewar ga wani abu da yake makamancin wannan ba.
Kaga, idan ba za ka je ba kawai ka gaya min ba za ka je. Kaga, wasa nake mana. Ta ce za ta yi aure.
To ma baka ce kika mai da ni ba? One try me. Ya yi kyau. Alhamdulillah, na ji daɗi. Allah ya sanya mata alheri, Allah ya ba su zaman lafiya. Wato kina son mu je tare ke?
So mu tafi tare da kai.
Dama ai wancan ɗin ma ba sakin sa aka yi bayan nan.